الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 29 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam 1446, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan 11 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratu Ali Imran, wanda a yau za mu tashi daga kan aya ta 101. Wannan kuma shine darasinmu na 72 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga karatu, akwai wani ɗan uwa da muke tare da shi nan koyaushe, a Malam Shamsu ɗan Jani. Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa mako 2 da suka gabata. Mu sanya sa a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Allah ya jikanta da rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya haskaka makwancinta, Allah ya karɓi kyawawan ayyukanta, ya gafarta mata kurakuranta, ya sanya aljanna ce makomarta. Abinda ta bari a baya, Allah ya kula mata da su, Allah ya alkinta bayanta. Allah subhanahu wataala ya ba da haƙuri ya kuma ba da ladan juriya ga 'yan uwa da 'ya'ya da jikoki. Sannan akwai wani ɗan uwa, Malam Muhammad Sani Sokoto, an yi kidnapping ɗinsa shi da 'ya'yansa da 'ya'yan abokansa guda biyu a kan hanyarsa ta zuwa Sokoto, yau kwana 18 kenan. Haka ana neman addu'ar ta 'yan uwa, a sa su a addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su cikin aminci, Allah ya amintar da su, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya dawo da su ga iyalansu lafiya, Allah ya tsare su daga sharrin masu sharri. Waɗanda duk suke hannun waɗannan gurɓatattun mutane, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo musu mafita cikin gaggawa. Allah ya kawo mana sauƙin wannan fitintunu, Allah ya yi mana abin da ya fi ƙarfinmu. Sannan akwai taimako da aka saba karɓa na Sautul Haq yau da wannan da mako yau da mako mai zuwa insha Allah za a karɓa. Waɗanda kuma suke taimakawa ta asusun da ake bayarwa, duka muna musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya karɓa, Allah ya sa musu a mizani, Ubangiji ya sanya musu su a cikin sadakar su jariya, Allah subhanahu wataala ya haɓaka arzikinsu, ya albarkaci rayuwarsu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Ka ƙara.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Ta yaya za ku kafirce alhalin ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, kuma manzansa yana cikin ku, wa man ya'tasim billahi, wanda duk yayi riko Da Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, to haƙiƙa an shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Allah subhanahu wata'ala a cikin waɗannan ayoyi, ayar da ta gabata, Allah subhanahu wata'ala ya yi kiran mu'minai, ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan minal ladzina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, idan har kuka yi biyayya ga wani ɓangare na waɗanda aka ba wa littafi, to za su mayar da ku kafirai bayan imaninku. Allah subhanahu wata'ala ya yi gargaɗi ga muminai waɗanda suka ansa wannan suna na muminai. Allah ya ja kunnensu cewa kada su kuskura su miƙa biyayyarsu ga waɗanda aka ba wa littafi, wato su ne Yahudu da Nasara, waɗanda suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa manzansa, suka kafirce wa abin da Allah ya saukar wa manzansa, wato Alƙur'ani. Sannan suke ta ƙoƙarin yadda za su ga sun ɓatar da musulmi, sun dulmiyar da su, sun kautar da su daga kan hanya madaidaiciya wadda Allah subhanahu wataala ya ɗora su akai, wato musulunci. Allah ya ja kunnen musulmi ya muminai, ya gaya musu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, idan har kuka nuna biyayya ga wani ɓangare na waɗannan da aka ba su littafi, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mayar da ku kafirai bayan imaninku. Sai Allah kuma ya ce wa kaifa takfuruna, to ta yaya ma za ku kafirce, wa antum tutla alaikum ayatullah, alhalin ku ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, manzansa kuma yana cikin ku. Wato a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana wannan istifha, wato wannan tambaya ba tambaya ce ta aji ansa ba, ba tambaya ce ta neman jawabi ba ko neman fahimta, a tambaya ce ta istib'ad, al-istib'ad wan nafi, wato ba zai yiwu ba, kamar ce ba zai yiwu ba sam sam ku kafirci, ba zai yiwu ba ku zama kafirai alhalin ana karanta muku ayoyin Allah, shine alqur'ani, alhalin ga alqur'ani a cikin ku ana karanta muku ayoyinsa, wanda ayoyin Allah ɗin nan a bayyane suke, ayoyin Allah ɗin ɗauke suke da hujjoji na yankan shakku, wanda kullum ana karanta muku, kuna ji, kuna sauraro, kuna fahimta, kuna sane da abin da suke karantar da ku na yin imani da Allah da taƙawa. Sannan wa fikum rasuluhu, a cikinku wato manzo yana, manzan Allah kuma yana cikinku, wanda shi ne Allah subhanahu wataala ya ɗora wa alhakin ya yi muku bayanin abin da aka saukar muku ɗin nan daki-daki, wanda shi ya fi kowa ilimi a cikinku, shi ya fi kowa ilimi a cikin halittun Allah duka, sannan shi ya fi kowa fasaha da azancin magana, hakanan shi ya fi kowa nasiha ga al'ummarsa, sannan kuma shi ya fi kowa rahama ga muminai, wanda yake matuƙar kwaɗayin ya ga cewa muminai sun riƙe dokar Allah subhanahu wata'ala, sun bi Allah. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzon nan da yake cikin ku, wanda abin da duk zai wahalar da ku yana masa girma, sannan kuma harisun alaikum, mai muku kwaɗayin duk wani alheri ne, duk wani abu na alkhairi yana muku kwaɗayinsa, sannan mai tausayawa ne ga muminai. Ta yaya za a yi wannan annabi yana cikinku, kuma ga ayoyin Allah ana karanta muku kuna fahimta, ga abin da ya zo da shi na alkhairi wanda bai bar ma mai faɗa abin faɗa ba, bai bar ma mai neman ƙari abin ƙari ba. Duk wani abu da ka sani na alkhairi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna al'ummarsa shi. Babu wani abu na alkhairi da annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tauye ko ya ɓoye. Bai bar duniya ba sai da ya shaida wa Allah, ya kuma kafa shaidu cikin mu'minai cewa ya isar. Ce ala hal ballagt Allahumma shahad, shin na isar? Allah kai shaida. Mu'minai suka zama shaida akan annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar. Saboda haka yayi bayani, ya yi muku bayani daki daki na abin da Allah ya saukar muku. Imani ya riga ya shiga zukatanku, ya yi kane-kane a ciki, ya kankama a cikin zukatanku, ya zauna daram.
Babu kuma wata zuciyar da imani zai zauna a cikinta daram, ya shige ta, ya yi kane-kane a cikinta sannan ya fita. Duk zuciyar da imani ya mamaye ta, hasken imani ya rufe ta ta ko'ina, to ba zai yiwu ba wannan zuciya kuma ta dawo ta kafirta ta bar Allah, ba zai yiwu ba. Kamar yadda lokacin da Herakl ya kira Abu Sufyan yake masa tambayoyi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin da ya zo da shi, yake tambaye shi cewa shin akwai wanda idan ya shiga wannan addinin nasa yake yin fishi ya fita daga addinin saboda ya gundure shi? Ce wasu altuka ayartaddu ahadun sakhatatan lidinihi ba'da an yadkhula fi? Na tambaye ka shin akwai wani wanda yake fushi ya fita ya bar addinin bayan da ya shiga cikinsa? Fa zakarta Allah, ka bani ansa da cewa a'a, duk waɗanda kuka sani sun shiga wannan addinin nashi ba wanda yake fita saboda addinin ya gundure shi. Sai yake ce, sai ya ce da shi wa kadhalika al-iman hina tukhalitu bashashatahu al-qulub, hina tukhalitu bashashatuhu al-qulub. Yace to haka imani yake a sanda haskensa ya riga ya mamaye zuciya, ya gaure zuciya gaba ɗaya. Don haka duk sanda hasken imani ya riga ya shiga zuciya ya mamaye ta duka, to ba za ta yiwu wannan zuciyar musulunci ya fita daga cikinta ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sahabbansa da suka karɓi wannan addini da zuciya ɗaya, suka sadaukar da komai nasu saboda shi, suka sadaukar da rayuwarsu, suka sadaukar da dukiyarsu, suka sadaukar da ƙasarsu da ƴan uwansu saboda su bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda su taya Annabi sallallahu alaihi wasallama isar da wannan addini. Waɗannan da suka zauna tare da kai, suka karɓi addini, suka saurari Alƙur'ani daga wajenka, ba zai yiwu su kafirta ba. Abu ne ba zai yiwu ba. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah wa fiikum rasuluhu. Ga ayoyin Allah ana karanta muku su, hujjojin Allah bayyananu, sannan ga manzo cikin ku yana tare da ku, yana rayuwa a tsakankaninku, yana muku tarbiya, yana kuma karantar da ku Alƙur'ani da sunna. To ta yaya za a yi waɗanda suke istifham ne na istib'at wan nafi, wato ba za ta yiwu ba waɗannan su kafirta. Abdullahi ibn Rawaha cikin abin da yake rerawa wanda yake nuna irin ni'ima da Allah subhanahu wataala ya yi musu da samuwar manzo sallallahu alaihi wasallam a tsakiyarsu, makantar da da muke ciki ya nuna mana shiriya. Saboda haka zukatanmu sun tabbatar da cewa duk abin da ya faɗa mai faruwa ne, ba abin da ya faɗa kuma bai faru ba. Yabitu yujafi jambahu an firashihi, yana kwana ya rabu da gurin kwanciyarsa, a yayin da kuma mushrikai suke can suke ta sharar barci akan shimfiɗinsu. Wato yana bautar Allah a cikin dare, yayin da su kuma mushrikai masu adawa da shi suke can suke ta sharar bacci. To anan yana nuna irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi musu gaman da gamun katar, ya zanto Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cikinsu, yana kuma karanta musu ayoyin Allah ba dare ba rana, a koyaushe cikin karatun ayoyin Allah yake gare su. Shine wa fikum rasuluhu, manzan Allah yana cikin ku, wanda yake da wannan wato dama da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi, ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin dukkan rayuwarsa, to ta yaya za a yi ya kafirta? Wannan yana nuna maka darajar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ainihin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su kariya, ya ba su kariya da abu guda biyu. Kariyar farko, Alƙur'ani da ake karanta musu safe da yamma, wanda suke karanta shi, suke fahimtarsa, suke riƙe da shi, suke aiki da shi. Sannan abu na biyu, zamantowar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakiyarsu, yana rayuwa tare da su, wanda wannan Wani abu ne da ba kowa ya same shi ba in banda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su kadai ne suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka gan shi, suka zauna tare da shi, suka saurari Alƙur'ani daga bakinsa, suka saurari wa'azinsa, suka saurari nasiharsa, suka yi sallah a bayansa. Ya zanto idan ɗayansu ya yi ba daidai ba, nan take yake gyara masa. Idan ya yi abin da ya dace a yaba masa, nan take yake yaba masa, ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Sun samu mai ba su tarbiyyar da ba a taɓa yin irinsa ba. Tun kafuwar duniya ba a taɓa samun wani malami wanda ya ba wa almajiransa tarbiyya ba irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbansa, wanda kuma wannan shi yake nuna fifikonsa akan dukkan wani wanda ake ganin cewa a rayuwarsa ya yi kira zuwa ga Allah ko ya yi gyaran al'umma. Fifikon da ake bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗara na kowane irin mai kira zuwa ga Allah, domin shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa shi da mutanensa waɗanda ba a taɓa samun irinsu ba a kundin tarihi gaba ɗaya. Tun kafuwar duniya, in kaɗai ba annabawa da manzanni, ba a taɓa samun wasu waɗanda suka tsaya tare da annabinsu suka taimaka masa ba kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine darajtawa da gatan da Ubangiji ya yi masa wanda bai yi wa wanda daga cikin annabawan Allah ba. Duk da irin mabiya da Annabi Musa alaihi salam ya tara a cikin annabawa da Allah ya ba mu labarin su Alƙur'ani, ba wanda ya tara mabiya kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya tara. Amma ka karanta Alƙur'ani ka ga yadda Annabi Musa alaihi salam ya ta shan fama da Banu Isra'ila, da abubuwan da suka yi ta yi na rashin ladabi ga Allah da rashin ladabi gare shi shi kansa, da bijirewa umarnin Allah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu wannan ba. Ya samu sahabbansa sun zama masu da'a gare shi, sun zama masu biyayya gare shi, sun zama masu girmama shi fiye da kowane irin abu da ka sani, waɗanda suka ba da jininsu, suka ba da dukiyarsu, suka ba da rayuwarsu ka cokam saboda su ba shi kariya da abin da ya zo da shi. Saboda haka ne Ubangiji subhanahu wata'ala a nan yake nuna mana cewa fafau waɗannan bayan Allah ba za su yi su kafirta ba. Kakkazaci cewa al'ayat tana magana ne akan cewa sun kafirta alhalin ayoyin Allah ana karanta musu ayoyin Allah, manzonsa yana cikin su. Kada ka kuskura ka saurari wanda zai maka irin wannan fassara, ce yaya za ku kafirta bayan gashi ana karanta muku ayoyin Allah, wato sun kafirta ne Allah yake musu tsawa. A'a, inda sun kafirta ne Allah ba zai kira su ya ayyuhal ladzina amanu ba. Allah kiransa ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan min allazina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah. Saboda haka Allah ya kirawo su da mu'minai, wanda yake nuna cewa sun sifattu da wannan sifa ta imani, kuma imaninsu na gaskiya ne ba na munafici ba ne, kamar yadda wasu suke ƙoƙarin su liƙa musu cewa imanin da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama imani ne na munafici ba na gaskiya ba. A nan Allah subhanahu wata'ala bai kirawo su da ya ayyuhal ladzina amanu ba sai dan kasance wasu sun yi imani da gaske, muminai ne da gaske. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya kirawo su da wannan suna, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. To waɗannan abubuwa guda biyu waɗanda suka zamo musu makari daga fadawa cikin kafirci, wato riƙo da ayoyin Allah shine Alƙur'ani, da kuma zamantowar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su yana musu tarbiya, wanda muka ce wannan abu babu wani wanda ya taɓa samun shi in ba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa Abdullahi dan Umar yake cewa la sa'atun jalasu fiha ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khairu min ad-dunya wa ma fiha. Sa'a ɗaya da sahabban Annabi suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinta tafi duniya da abin da yake cikinta. Sa'a ɗaya da suka zauna. Da haka ne za ka fahimci faɗar manzo sallallahu alaihi wasallama da yake cewa la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Nabi ya ce kakku kuskura ku zagi sahabbaina, kada ku riƙa zagin sahabbaina.
Annabi ya ce na rantse da wanda raina yake a hannunsa, da ɗayan ku zai ciyar da dutsen Uhud na zinari fi sabilillah, a ce ya mallaki dutsen Uhud na zinari ya ciyar da shi dan Allah, ya ba da shi sadaka, ba zai kai ladan mudu ɗaya da ɗayansu ya bayar ba, ko ma rabin mudu da ya bayar. Sahabin Annabi ya ɗauko rabin mudu ya bayar, ya fi ka ɗauki dutsen Uhud na zinari ka ce gashi ka bayar fi sabilillahi a yi da'awa zuwa ga Allah, ba za ka kai ga wannan sahabin ba. To idan muka fahimci irin dalilin da yasa suka samu haka, ba za mu yi mamaki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya alakanta wannan da wani abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, shine ka mallaki dutsen Uhudu a matsayin, wato dutsen Uhudu ya zama zinari sannan kuma ka mallake shi. Duka abubuwa guda biyu ɗin mustahil ne, abu da yake da ya saba al'ada kuma Allah bai yi ba, ya mayar da dutsen Uhudu gaba ɗaya zama zinari, sannan kuma bayan ya zama zinari ka zama naka ne kai kai kaɗai, sannan bayan ya zama naka kai kaɗai ka ɗauka ka ce gashi ka bayar fi sabilillahi. Duk waɗannan abubuwa ne da ba za su yi ba. To wannan yana nuna maka ka fitar da tsammani cewa za ka taka mataki na sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowane ne wanda ba sahabi ba, kowane irin matsayi yake da shi wajen takawa da tsoron Allah da bin Allah, matuƙar dai bai shiga cikin wannan wato hurumin na sahabbantaka ba, to ba zai samu wannan matsayin ba, ba zai samu wannan matsayin ba. Saboda haka in ana maganar waliyan Allah, to sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne kan gaba, su ne waliyan Allah na gangariya, waɗanda suke ba 'yan jabu ba, da Allah ya tabbatar da walittakarsu. Duk wani waliyin da ba su ba, sai dai ka kyautata masa zato saboda ka yarda da shi, amma su Allah subhanahu wata'ala shi ya ba da confirm akan cewa waliyai ne, shi ya ce ya yarda da su kuma sun yarda da shi. To shi a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayyana cewa babu ta yadda za a yi waɗannan bayan Allah ya zamana sun kafirta bayan ga waɗannan abubuwa guda biyu waɗanda suke tare da su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kasancewarsa cikinsu kariya ne gare su. Yana cewa ashabi, yana cewa as-sama'u amanatun, abin an-nujumu amanatun lima fi as-sama' fa idza dhahabat an-nujumu atat as-sama' ma tu'at wa ana aminun li amanat aminun li ashabi fa idza dhahabtu ata ashabi ma yu'adun. Sama wato taurari kariya ne ga sama. Idan taurari suka tafi ga barin sama, to abin da ake alkawaranta zai samu sama da zai same ta. Yace to ni kuma kariya ne ga sahabbaina, ran da duk bana cikin su, to abin da zai same su din zai same su. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana barin duniya, bayan wani ɗan lokaci aka fara samun rigingimu da fitintinu, wasu suka yi ta shigowa suna kawo tashe-tashen hankula da farraƙo a tsakanin sahabbai. Ashe kaga samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin su ba ƙaramar shiriya bace, ba ƙaramar kariya bace Ubangiji subhanahu wata'ala yayi musu. A Qatada Ibnu Da'amatu Sadusi, kamar yadda Tabari ya rawaito da isnadi mai kyau daga gare shi, yake cewa bayan ya karanta wannan ayar, wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah wa fiikum rasuluhu, ya ce alamani bayyinani, alamomi guda biyu bayyanannu, wujdanun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa kitabullah, samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakiyar su da kuma littafin Allah. Fa amma nabiyullahi fa madha sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. Wa amma kitabullahi fa abqahu Allah baina azhurikum, amma littafin Allah, Allah ya bar shi yana nan a tsakankaninku, yana nan a tsakankaninku kuna karanta shi, rahmatan min Allah wa ni'ma, Wannan rahama ce daga Allah kuma ni'ima ce daga gare shi. Fihi halaluhu wa haramuhu, halal ɗinsa da haram ɗinsa duk yana ciki, wato bayanin halal da haram duk yana ciki. Wa ta'atuhu wa ma'siyatuhu, da'a ga Allah, bayanin da'a ga Allah da kuma bayanin saban Allah duk yana ciki. Anan abin da yake nunawa shine in al'umma tana son ta samu kariya, ko wani ɗaya daga cikin al'umma yana so ya samu kariya a addininsa, ya kare kansa daga fadawa cikin kafirci ko wani abu da ya kama da shi, to ya riƙe waɗannan abubuwa guda biyu: ya riƙe Alƙur'ani, ya riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya riƙe Alƙur'ani, ya riƙe sunna. Waɗannan su kaɗai su ne kaɗai abubuwa biyu da za su ba wa mutum kariya daga fadawa kafirci ko ya fada cikin wani abu na kaucewa hanyar Allah. Inda zai riƙe Alƙur'ani da sunna, to ya samu kariya daga dukkan wani abin da zai ja shi zuwa ga kafirci, ya samu kariya daga dukkan wani abu da zai ja shi zuwa ga bata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar al'ummarsa akan tafarki wanda yake madaidaici, ya bar su akan sunnarsa wadda take mai haske, mai haskakawa, babu wanda yake barinta sai halakakke. Kamar da yake cewa taraktukum ala mahajjatin bayda, a wata ruwaya taraktukum ala albayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik, ko la yazighu anha ba'di illa halik. Nabi ya ce na bar ku akan hanyar da take mai haske, hanyar da take mai haske faraƙal, daranta kamar rana yake, babu wanda yake karkace mata bayana sai halakakki. Saboda haka tsayawa akan bin Alƙur'ani da sunna, wannan shine kariya daga fadawa cikin kafirci. Da zarar mutum ya saki Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga kame kame da hauma hauma, to babu shakka wannan ya yanka wa kansa tikitin fadawa cikin kafirci ne, ya sani ko bai sani ba. Ya yanka wa kansa tikitin fada cikin bata ne, ya sani ko bai sani ba. Cikin hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa taraktu fikum amrayn ko kuma shay'ain lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abubuwa guda biyu, matuƙar kun riƙe su ba za ku bace ba, littafin Allah da sunnata. Waɗannan abubuwa guda biyu matuƙar za ku riƙe su to ba za ku bace ba. Shi yasa a hadisin Al-Irbad ibn Sariya, hadisin Al-Irbad ibn Sariya, Nabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tashi cikin sahabbai ya musu wa'azi, wa'azi mai tsanani mai gamsarwa, har suka ji tsoron ko wasiya yake zai koma ga Allah. A ciki yake cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, wanda duk ya tsawon rai daga cikin ku zai ga saɓani mai yawa, zai ga an sassaba, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza addini ne, wanda ya ce ba addini ba ne, wanda ya ce kaza wajibi ne, wanda ya ce haramun ne, wanda ya ce kaza sunna, wanda ya ce bid'a, wanda ya ce kaza san annabi ne, wanda ya ce ba san annabi ba ne. Ai ta saɓani. To me zai raba muku gaddama ko ya fitar da mutum daga cikin bata? Shi fa alaikum bi sunnati, na hore ku ku riƙe sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, da sunnar halifofin nan guda huɗu shiryayyu, da sunnar halifofi na shiryayyu waɗanda suke ababen shiryarwa bayana. Addu alaiha bin nawajid, ku cize wannan sunna da haƙoƙinku, ma'ana ku riƙe ta ƙamau ƙamau, ku ƙanƙame ta, kar ku yarda wani ya raba ku da ita. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, kuma na hane ku, na ja kunnen ku, kada ku yarda da fararren al'amura. Duk wani fararren abu da ya danganci addini, wani fararren abu a addini, kar ku yarda da shi. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Shi duk wata bid'a, duk wani fararren abu a addini bid'a ce, duk wata bid'a kuma bata ce. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ɓoye wa al'ummarsa komai ba, ya yi musu bayani filla filla. Ba na jin akwai wani mai hankali da zai yi wannan bayanin a ce bai fahimta ba.
Kuma duk wani wanda zai zo ya ce zai masa dabara ko ya masa wayo don ya batar da shi, in dai mutum ya tsaya akan waɗannan abubuwa guda biyu, to babu wanda ya sai batar da shi. Annabi ce fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Duk wani fararren abu a addini bid'a ne. Duk wani wanda zai zo ya ta maka kama kame, ai kullu ɗin nan ba duka ake nufi ba, wani dan ɓangare ake nufi, wani ɓangaren kuma ba bid'a ba ne, wani ɓangaren ba bata ba ne, kaza kaza kaza. Kai dai kana nan akan kullu bid'atin dalala. Ko gaban Allah ka je kana da kwarar hujjar da zaka faɗa. Me yasa ban yi abu kaza ba? Me yasa ba kai abu kaza ba? Ka ce saboda bid'a ce. Annabi kuma ya ce kullu bid'atin dalala. Saboda haka bid'a addini duka bata ce. Don haka abu guda biyu su ne shiriyar al'umma: riƙe littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Littafin Allah gashi nan a cikinmu ana karanta shi safe da yamma, dare da rana, ana haddace shi, ana bayanin abin da ya kunsa. Babu kuma wani abin da Allah subhanahu wata'ala ya bari ba tare da ya ishara zuwa gare shi a cikin Alkur'ani ba, ya bayyana komai. Sannan ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ma ta yi bayanin Alkur'ani. Saboda haka duk wani saɓani da za a yi, a mayar da shi zuwa ga Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ce in kuka yi saɓani akan wani abu, kuka yi jayayya akan wani abu, kowane irin abu ne, fi shay'in, kowane irin abu kuke jayayya akan sa, farudduhu ila Allah, ku maida wa Allah ta hanyar komawa ga Alqur'ani, ku maida shi zuwa ga manzon Allah ta hanyar komawa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tu'minuna billah, in har da gaske kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar lahira, Allah ce zalika khairun, wannan shine alheri gare ku, yin haka shine alkhairi, wa ahsanu ta'wilan, kuma shine mafi kyau ga fassara ko makoma ko ƙarshen abin da za a samu na sakamako a nan ake samun sa, wajen komawa zuwa ga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah ke cewa ba mu saukar maka da littafi ba ya Rasulullah, shine Alqur'ani, sai dan kai wa mutane bayanin abin da suka yi saɓani akan sa, kuma ya zamo shiriya, ya zamo rahama ga mutanen da suke masu imani. Anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun kuma saukar maka da wannan Alqur'ani dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Alqur'ani shine Alqur'anin da muka sani, bayanin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sunnarsa, shine abin da ya zantar da sahabbansa na dangane da addini, su kuma suka zantar da almajiransu tabi'ai, su kuma tabi'ai suka zantar da almajiransu atba'ut tabi'ina har ya zo gare mu. Wannan shine bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu. To wannan ya ishi dukkan mumini ya samu kariya daga bata. Idan yau gangar jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ta cikin mu, to sunnarsa tana cikin mu. Shine annabin ƙarshe da babu wani annabin da za a sake aikowa bayansa. Saboda haka Allah ya tsare masa da'awarsa, ya tsare masa karantarwarsa dan hujjar Allah ta tsayu, dan hujjar Allah ta tsaya akan kowa. Da Allah subhanahu wataala ya bar sunnarsa ta lalace, to da waɗanda za su zo daga baya sai Allah ya musu uzuri, sai su ce to ai ya Ubangiji sunna ce duk ta lallace, saboda haka mu ba mu same ta garai-garai ba, saboda haka ta zo mana garau-garau, saboda haka ba za mu, shi yasa ba mu karɓe ta ba. To dan kada ya zama wani ya zama yana da hujja, li alla yakuna linnasi ala Allah hujjatun, kada wani ya zama yana da hujjar da zai kawo Allah bayan Allah ya aiko manzanninsa. Sai Allah ya tsare wannan Alqur'ani, Ya kuma tsare bayanin da Allah subhanahu wataala ya sa annabi ya yi na Alƙur'ani. Ya ce ga Alƙur'ani kuma ka yi musu bayani. Ce ku yi sallah, annabi ya bayyana yadda ake sallah tun daga kabbara harama har zuwa sallama. Ya ce a yi hajji, annabi ya bayyana yadda ake hajji da aikinsa. Ya ce a yi zakka, annabi ya bayyana abubuwan da ake yin zakka a cikinsu da sanda za a yi zakkar da abin da za a cire na zakkar da suwa za a ba wa zakkar. Annabi ya yi bayanin komai da Allah subhanahu wataala ya yi umarni a yi shi a dunkule, annabi ya yi bayaninsa. To Allah ya tsare wannan bayanin a cikin sunnarsa ingantacciya. To idan mutane suna son samu kariya daga bata, daga fadawa cikin halaka, to su kankame waɗannan abubuwa guda biyu, su kankame littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan su ci gaba da addu'ar Allah ya ba su sabati akan wannan, kada ya juya zukatansu daga wannan. Dan bayan ka riƙe, to kuma ya zanto kana addu'a, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Saboda haka babu maganar cewa addini ya koma kawai lalibe a duhu. Wanda ka je yana faɗar wannan shine yake cikin duhu, haka shine yake lalibe. Amma wanda ya riƙe Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yadda Annabi ya faɗa, lailiha kana hariha, daranta kamar rana yake, haske ne tar. Duk wanda ya ce maka addini lalibe ne a duhu, to a duhun yake. Ya riga ya saki littafin Allah, ya saki sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnar Annabi tana nan, ai ba bacewa ta yi ba, tana nan. Littattafan da malamai sama da shekara 1000 suka taskake wannan sunnar. Sahih Bukhari shekaru sama da 1000 da rubuta shi, Sahih Muslim shekaru sama da 1000 da rubuta shi, haka nan sauran as-sunan sama da shekara 1000 da rubuta su. Kafin su ma akwai wasu littattafan irin su Muwadda sun riga sahihai ne, irin su Musnad Imam Ahmad, irin su Musnad Tayalisi, da suna nan musannafat, musannaf Abdurrazzaq da musannaf Ibn Abi Shayba, duk littattafai ne waɗanda sun riga ma kutubus sitta, kuma har gobe har jibi suna nan. Saboda haka hujjar Allah tana nan tsaye, babu wanda zai je wa Allah ya ce ai abubuwa sun rikice, addinin da ya zama wasa, saboda haka lalibe ake a duhu, shi yasa ni na koma gefe, na koma gefe, ba ruwa na da duk wani abubuwan. Dole dole ka zo ka shiga tsundum cikin neman ilimi, ka san abin da Allah ya wajabta maka, ka san kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana ka. Saboda haka wannan faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce wa fikum rasuluhu ba ƙaramar wato daraja bace Ubangiji subhanahu wata'ala ya fito da shi ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai kafirta wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wanda yana ƙaryata Allah ne. Allah ce wa kaifa takfuruna, ta yaya ma za ku kafirci? Gashi ana karanta muku ayoyin Allah, ga manzon Allah a cikin ku, ta yaya za ku kafirci? Saboda wanda ya ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya koma ga Allah sun yi ridda gaba ɗaya sai ƴan tsirari da basu fi ƙirga su a ƴan yatsun hannunka ba, babu shakka wannan shi ya fi cancanta ya kafirta. Allah subhanahu wataala ya yabe su da zamantowar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin su. Yace wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Saboda haka kasancewa wannan abun ba wai ya taƙaita ga sahabbai ba kadai, cewa kariya daga fadawa cikin ko kafirci tana nan tattare da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ya taƙaita gare su ba, har Allah ya nada ƙasa, matuƙar dai wanda duk zai riƙe igiyar Allah, zai riƙe Allah subhanahu wataala, ya riƙe dukkan wasu sababba na addinin Allah, ya dogara ga Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim. To wannan an shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici, ya samu shiriya zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici mai kakke, wanda shine yake sadar da mutum da yardar Allah, yake tseratar da shi daga azabar Allah, ya sa ya rabauta da aljanna. Wanda kuma wannan shine gayar abin da kowa yake buƙata. Duk wani wanda yake bautar Allah, Gayar da yake so shine ya bi hanyar da za ta kai shi zuwa ga Allah, za ta kai shi zuwa ga yadda Allah. Duk wanda yake bautar Allah, abin da yake so ya samu kenan. To ga hanyar da za ka samu wannan shine ka riƙe igiyar Allah, ka riƙe Alƙur'ani, ka riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. In ka yi haka, to kana tare da wannan, wato kana bisa kan tafarki wanda yake madaidaici. Sannan Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah yadda ya kamata, yadda ya cancanta, ku kiyaye dokokin Allah yadda ya cancanta ku kiyaye su. Wala tamutunna, kada ku mutu, illa wa antum muslimuna, face kuna musulmi. Can baya Allah subhanahu wata'ala ya gargaɗi mu'minai, ya ja kunnen su kar su yadda su ruɗu da waswasin kafirai ahlul kitabi akan abin da suke nuna musu, har su yi musu da'a, wannan da'a ta ja su zuwa ga barin tafarkin Allah, zuwa ga kafircewa Allah. Sai kuma anan yake ƙara nuna musu abin da za su ƙara samun salaha, su ƙara samun nagarta, su ƙara samun cikar taƙawa, imanin su ya kafu a zuciyarsu. Shine Allah subhanahu wata'ala yake magana da sahabbai da dukkan waɗanda za su ji karatun wannan aya, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Allah subhanahu wata'ala ya fuskantar da kiransa zuwa ga waɗanda suka yi imani, domin su ne za su saurare shi kuma yi aiki da abin da yake faɗa. Imani na shi ne abin da zai sa su saurari kiran Allah kuma su yi aiki da abin da yake faɗa. In babu imani, to nan ba za a samu sauraren kiran Allah bare a yi aiki da shi. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku kiyaye dokokin Allah yadda ya cancanta ku kiyaye su. Wato ku yi iya bakin ƙoƙarinku, ku yi iya bakin ƙoƙarinku wajen ku bi umarnin Allah, ku yi iya bakin ƙoƙarinku wajen ku kaucewa abin da Allah ya hana, domin ku tabbatar da taƙawa ɗin nan a cikin zukatanku. Ku samu taƙawa wacce ke ta gaskiya, tabbatacciya, gwargwadon ikonku, wanda daidai yake da faɗar Allah, fattaqullaha mastata'tum. Allah ce ku kiyaye dokokinsa daidai gwargwado. Allah baya ɗorawa wani rai wani aiki sai wanda zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba abin da Allah yake ɗora ma wani rai sai abin da zai iya. Abin da duk yafi ƙarfin sa, to Allah bai ɗora masa shi ba. Saboda haka wannan haqqa tuqatihi daidai yake da fattaqullaha mastata'tum. Wato ku yi iya bakin ƙoƙarinku ku ga kun kiyaye dokokin Allah, kun yi abin da ya umarce ku ku yi, kun bar abin da ya hana ku. A nan an fuskantar da kiran zuwa ga muminai, aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, saboda imanin su shi zai sa su yi taqwa. At-taqwa min muqtadayatil iman. In dai kai imani, to a same ka da bin dokar Allah. In dai da imani, to ya kamata ka zama mai bin dokar Allah, mai bin abin da ya yi umarni da shi da kaucewa abin da ya hana. Kuma duk sanda Allah subhanahu wata'ala ya wata sifa, ya yi kuma yi ba da wani umarni ko ya yi hani, yana nuna cewa gwargwadon yadda ka bi wannan umarni ka kauce ma wannan hani, gwargwadon yadda wannan sifar za ta ƙara haɓaka. Duk sanda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wata sifa, sannan bayan ta ya ba da wani umarni ko ya yi hani, to yana nuna cinan gwargwadon yadda ka sifantu da wannan umarnin ka yi aiki da shi, ka kaucewa abin da ya hana, gwargwadon yadda wannan sifa kuma za ta ƙara haɓaka. Saboda haka anan ya yi umarni da ya kirawo muminai da sifar imani, sannan ya yi musu umarni da takawa. Yana nuna gwargwadon yadda takawarsu ta samu cika, gwargwadon yadda imaninsu zai ƙara haɓaka. Wanda ya fi cika taƙawa, imaninsa ya fi cika. Wanda taƙawarsa ta yi rauni, to shi ma imanin nasa ya yi rauni. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa al'umma ba za ta sama al'umma nagartacciya ba har sai ta samu waɗannan turaka da waɗannan ayoyin za su yi magana a kansu.
Turki na farko shine wannan takawa. A samu tsoron Allah a zuciya. Tsoron Allah na shi zai sa ka bi dokarsa a gaban mutane ko kana kai ɗaya, wato a fili ko a ɓoye, ka bi dokar Allah. Ita takawa ita ce ke sa mutum ya bi Allah a fili ko a ɓoye. To duk sanda ake son a samar da al'umma ta gari, to sai an tarbiyyantar da ita akan takawa, akan tsoron Allah. Duk wani abin da zaka kafa na dokoki, na barazana, na tsoratarwa, na kwaɗaitarwa, na meye na meye, matuƙar babu tsoron Allah a cikin zuciya, to wani abu ba inda zai je. Ko da an ga tasirinsa na wani ɗan lokaci ne, ɗan abu kaɗan in ya zo sai hamɓarar da wannan abu. An taɓa cewa an ɗauke wuta ko a New York ne, cikin dai jihohin nan na Amerika, aka ɗauke wuta ta wasu 'yan mintuna. Aka ce satar da aka tafka a cikin wannan ɗan lokacin kafin wutar ta dawo ba a taɓa ganin irinta ba. Ashe waɗannan 'yan kyamarorin da ake sawa, wannan CCTV ɗin da 'yan masu gadi da suke ɗan zagayawa da su suke hana a yi satar, amma ba wai wani abu ne na tarbiyya a zuciya ba. Ana ga duk kowa sai aka shiga sani, aka shiga sata, aka shiga kwasan kaya. Ashe kaga duk holoko ne, duk holoko ne. In ana son a samu bin doka da gaske, to a sa wa mutane imani a cikin zuciya. Ai yau abin da ya yi rauni a cikin al'umma muke nan, duk wannan balahirar da muke ciki da wannan matsar da muke sha, ai ba komai yake ya kawo mana ita ba illa wofinta zukatanmu da ta yi da taƙawa. Mutum baya jin tsoron Allah, ya ci amana, ya yi yalwara, ya yi cuta, ya yi rashin gaskiya, ya zama ba komai ba. Mutane suna yi kamar ba sa tunanin lahira. Mutum ne zai je har makabarta ya yi sani, ya saci waya har a makabarta, ya je masallaci ana sallah yana sace mutane takalma. An fita an ban masallaci, ya shiga ya sace loudspeaker, ya cire fanka, ya cire kaza, ya cire kaza, agogon masallaci ba a bari ba. Wani ya ɗauki haƙura ne ya je ya sayar. To al'umma irin wannan ta rasa wani babban ginshiki wanda a kansa ne ake samun al'umma na ƙwarai, ita ce shi ne taƙawa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara da wannan tushen na taƙawa, wanda za mu ji tushe na gaba a cikin aya ta gaba. Taƙawa ita ce abin da Allah subhanahu wata'ala ya wa mutanen farko da ƙarshe wasiya da ita, wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi gabaninku, mun yi wasiya gare ku cewa ku yi taƙawa. Allah ce ittaqullaha haqqa tuqatihi. Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda ya zo cikin musannaf na Ibn Abdurrazzaq da na Ibn Abi Shayba da tafsirin Ibn Jarir at-Tabari da wasu daga cikin tafsirai, yake cewa haqqa tuqatihi an yuta'a fala yu'sa, wa an yuzkara fala yunsa, wa an yushkara fala yukfar. Yadda ya cancanta a ji tsoronsa ko a yi wato a kiyaye dokokinsa, shine a yi masa da'a, a yi wa Allah da'a, kada a saba masa, a riƙa ambatansa kada a manta da shi, a gode masa kada a kafirce masa, ko a gode masa kada a butulce masa. Wannan fassara ta Abdullahi dan Abbas, ta Abdullahi ibn Mas'ud, an same ta daga Abdullahi dan Abbas, haka nan an same ta daga Amr ibn Maimun da Arrabi ibn Khusayb da Ikrima da Ibrahim an-Nakhai da Abu Sinan, Sa'id ibn Sinan, da wasu da dama daga cikin magabata sun yi irin wannan fassarar cewa abi Allah kada a saba masa, a ambace shi kada a manta da shi, a gode masa kada a butulce masa. Wannan shine haqqa tuqatihi. Wannan duka ƙarƙashin wannan sharaɗi na istita'a, duka ƙarƙashin sharaɗi na abin da zaka iya, abin da duk yafi ƙarfinka Allah bai ɗora maka shi ba. Fattaqullaha mastata'tum. Annabi yana cewa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum.
Idan na yi muku wani umarni, in ji Annabi, idan na yi muku wani umarni, to ku zo da shi bakin gwargwadon ikonku. Taƙawa tana da alaƙa da zuci, zuciya kuma ita ce take raba umarni ga gaɓoɓi gaba ɗaya. Saboda haka ba za a samu taƙawa a zuciya ba sannan gaɓoɓi a ga sun karkace. Annabi ya ce attaqwa ha huna, da ya ce taƙawa tana nan, ba yana nufin shi kenan mutum a gan shi yana ta bahallatsa, yana ta rashin mutunci, in an taɓa shi ce zuciya, abin da taƙawa tana zuciya. Ita zuciya in ta gyaru duka gaɓoɓi gyaruwa suke. Idan salahat salaha al-jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasad kulluhu. Saboda haka in ka ga mutum a karkace, a taɓarɓare, to zuciya ce taɓarɓare, zuciya ce ta lalace. In ta gyaru, law istaqama qalbu hadha lastaqamat jawarihuhu, kamar da yake cikin wani asar, ce da zuciyar wannan ta zama mai kakkiya a miƙe, to da gaɓoɓinsa masu miƙe, da sun zama akan hanya madaidaiciya. Sannan Allah ya wani hani, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku kuskura ku mutu sai kuna musulmi. Mutuwa ba a hannun mutum take ba, kaddara ce daga cikin abin da Allah ya riga ya kaddara. Babu kuma wani mutum da ya san sanda zai mutu, barantana ya faki idan Ubangiji ya yi ta yin abubuwa sai ya zo mutuwa, wuf, ya dawo ga musulunci, ya mutu akan musulunci. Baka san sanda taka ta su zo ba. To ta yaya Ubangiji zai baka umarnin abin da ba a hannunka yake ba, ya ce kakka mutu? Waye yake zaɓar ya mutu? Ai wanda mutuwa ta diskar shi take yi ba tare da ya sani ba. To malamai sun yi bayani akan wannan gaba, mai ake nufi da wala tamutunna illa wa antum muslimun. Shine matashiyar karatunmu sati mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.